To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Lale marhaban da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Gani ga uban fada kamar kullum dai, kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Muhammad. Ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yau muna rana irin ta Laraba, ko in ce kai afuwan, yau muna rana irin ta Asabar, wanda ya daidai da wato 20 ga wannan wata na 12 da muke ciki, shekara ta 2025. Ga uban fada a jihar Nasarawa a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke Maraban Nyanya. Kamar yadda muka yi muku alkawari fa, mun ce muku fa akwai yaƙi wannan ladi fa, rana ce ta ajan matasa, wato yara na matasan na auta mai matasan dambe, wato Shamsu na autan ɗan Bunza da kuma Koso na autan ɗan Bunza. Na gaya muku akwai yaƙi, to ga alama na fara kawo muku. Na kun san na ce muku fa akwai alƙawari da ne alƙawari zan cika muku, wanda na ce muku idan fa na biya ku, to ina saman fulan nan ina ɗaukar wasa ranar ladin nan gobe kenan, za ku zo ku ƙara min 500 biyar bayan kuɗin da kuka biya na kuɗin gate. Za ku zo ku sauke min 500 biyar ita domin jin daɗin wasan da aka shirya muku. To ga uban faɗa ya shigo Maraban Nyanya a yanzu ɗin nan, yanzu yanzu, domin fafata yaƙin hannu. Ga dai 'yan gurma da azube barkatai, hamma da wanda yake shirin zai ɗau fansa a kansa. Uban faɗa, ga 'yan kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mana rana ta Asabar. To ba wanda zan ce sai dai in gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu lafiya. Allah Ubangiji ya mai da ni gida lafiya.
Uban faɗa, ne wa 'yan kallo alƙawari. Damun na ce musu zaka duro. Kuma na ce musu akwai fansarka tana nan tana jiranka a wannan gidan damben. Ba zan faɗa 'yan kallo fansan ba, amma na san su za su gama a comment section cewa wace fansa ce. To amma ga ka duro Maraban Nyanya.
Ya Ni kaina ban san wata Ya zan sani.
Ba ka san fansar ba? A ba san ta ba?
Ban san ta ba gaskiya.
Ba akwai fansar Usama ba?
Usama Usama sa san sojan ilu.
Eh. Eh.
A to wannan Allah na tuba kisa huɗu na mai fiye mun ɗaya.
Kisa ɗaya maka?
Shi yake neman fansa.
Shi yake nan fansa har yanzu?
Ba iya mana.
To akwai 'yan gurmaɗa, akwai irin su autan na Aisha, akwai 'yan wasa dai barkatai, irin su wani wanda ake ce masa wai gwani a ɓoye, shine me sunansa, autan Reza, da dai sauran 'yan dambe su Manu, duka suna nan gasa azube. 'Ya'yan gurmaɗa kenan, banda 'ya'yan kudawa ga su irin su Ilele, irin su Ɗan Ali da sauransu da sauransu, da akwai 'yan dambe dai da yawa ɓangaren kudu. Uwan faɗa, ya wa 'yan kallo, wanne baƙin nama kake so ka ci? Dan baki zan ci.
In nama to ani ka san maye ne.
Eh.
Suna na maye fa.
Eh.
Ni na saba cin nama dama.
To wani nama kake shirin ci?
Kowane nama zan iya ci a gobe. Ni ba za a ce ma ga naman da zan ci ba. Amma kowane da ikon Allah zan iya cin shi a gobe.
Kamar yadda ne wa 'yan kallo alƙawari na ce ban zaka duro Maraban Nyanya. Ga Manu yana jiran ka. Ya ɗaga hannu ya ce duka arewa babu kowa. Saboda su Alhassan su ma akwai wasan kuɗi da su, shi kuma ba shi da wasan kuɗi. Ya ce damun kai yake jira ka shigo. Kana gan za a yi ta ta ƙare ko kuma dai ka ba da kisa?
Allah ba mu sa'a.
Za a yi ta ta ƙare?
Allah ba mu sa'a. Allah kai mu.
Ya ci fa damun kai yake jira.
To Allah ya nuna mana anjima. Allah ya nuna mana.
Giya wa 'yan kallo tabbas ka shigo Maraban Nyanya.
To ina yi wa 'yan kallo na faɗin duniya ga baki ɗaya, ina musu fata alkhairi. To ga nan dai ana soka a Maraban Nyanya, gidan Idris Ɓamɓarewa. To ba abin da zan ce, ina yi wa kudu da arewa da gurma ina musu fata alkhairi ga baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, na gida da na waje. Ina musu fatan alkhairi da kyawun zato.
Ka san mun gaya wa 'yan kallo cewa akwai wasa wanda aka haɗa, wanda wannan dambe, ko in ce wannan ajo na Shamsu na autan ɗan Bunza da Koso na autan ɗan Bunza. Ka san an ce wai abu naka maganin akwabe ka ko?
Gaskiya ne.
Auta mai matasan dambe ne.
Gaskiya ne. A mu zira a auta.
Kuma Yawwa, zira auta ne ku.
Yawwa.
Kuma auta mai matasa ne. Idan aka ce ma 'yan dambe ba su shigo ba, za a sai a ce ai kuma ba su yan autan auta ba.
Aba.
Don haka akwai wasa kamar yadda na gaya 'yan kallo wanda za a fafata tsakanin Alhassan Ogan Ɓoye da shi da Bahagon Zayyanu. Dan ban neman fansa ne. Kullum Manu, kullum Alhassan, kullum Bahagon Zayyanu yana ɗaga wa Alhassan huɗu babu ko ɗaya, ko akwai ɗayan da ya ni ban sani ba. Sannan akwai damban ayi kullum da dogon mai Takwasara, shi ma suna ɗaga juna ɗaya ɗaya. Sannan akwai damban jiniyanka saga saga horon saga, shi kuma da shi da baƙin kare na bayan Dogo Mai Takwasara, shine Bahagon Mai Takwasara kenan. Waɗannan damba uku, akwai wanda za mu ɗan yi wa mutane gyara da shi, shine na autan na Aisha da ɗan Alamba ta Isakka. Wannan gyara ne za mu yi. Wannan damba uku kowanne muka yi, ko ukun aka yi an biya 'yan kallo.
Gaskiya ne.
Bara mu fara da damban jiniyanka.
Ka ba da kisa tun yanzu ko kuma dai tun da ka riga na san ka riga ka san dogo, ka san bakin kare.
Haba.
Hannunka ya san shi, kai ma ka san hannunsa.
Eh.
Ya kake kallon damben?
Ya nake A ba Jiniyo tun yaushe zai wuce da shi.
Jiniyan ka zai iya kuwa? Kake gani?
To ai ba shi ba, dogon ma an yi ta.
A haba da Allah.
A to uwar watsi aka yi da dogon ma, mai gidansa ma ba ma ba.
Ba ma bakin karen ba.
Ma bakin karen ma. Mai gidansa ma uwar watsi aka yi da yaron na ba ma shi. Ta ba tun yaushe Jiniyo zai buge shi wanda zuwa yake yi. Bago in dai zaka zo mun ai baka yi, shi ya sani ai. Baya zuwa ya saurin gaggawa yanda yake towa da gudu ya shigo mutane baya taho min ya taho ya gani.
Bai zuwa.
Bai zuwa. Ina taku da shi yake zuwa.
Nawa da nawa kuke da bakin kare ne?
2-1 muke.
2-1 kuke, wa yake da 2?
Shi yake da 2, nake Eh.
Kai kake da 1. Ka buge sau ɗaya, ya buge ka sau biyu.
Ta biyun ma faɗuwa ne. Ni na kai naushi na je na faɗi da kaina.
Faɗi da kanka.
Na faɗi da kaina.
Amma dai kisa sunanta.
Kisa sunanta.
Yanzu idan da a ce bakin kare zai zo ya hango ka. Bakin kare zai zo in ya hango ka ya ce yanzu ya fasa yi da kai. Tunda ya ce sun ce gurmaɗa sun ce kai ne kana daga cikin wanda ka zama musu kai kifi. Idan bakin kare yanzu ya zo ya hango ka ya ce ya fasa yi da jiniyan ka, za ka yadda a daure?
A haka take, lafiya launi wallahi.
Za a daure?
Lafiya launi wallahi. Kai ba shi ba ko dogon ba. A wannan iskan mai kaɗa gaskiya sai an ƙyale ni.
Ko dogon ma ya zo yanzu? Allah.
Wallahi su ne ta Allah ta yi. Suna ganin kamar ban da lafiya, suna ganin kamar bana wasa bana wasa. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Mun bi iyaye mun samu. Sai dai mu gode wa Allah.
Haka haka za ka ɗauke su.
Amma su jira mun ga ta kowa ta mu ta wuya gani, su jira a hankula a hankula.
Yanzu akwai wanda zan iya cewa escort ɗinka kenan. Shine Alasan Ogan Ɓoye. Dan wannan escort ɗinka ne.
Garanti ba escort ne.
To ka san dambansa dai da Bahagon Zayyanu. Kullum Bahagon Zayyanu yana ɗagawa a yi wannan Ogan Ɓoye huɗu. Wai wannan ɗaga hudun da ke kuna jin zafin sa?
Eh mana, muna jin zafin sosai.
To gashi za a yi ta ta ƙariya kake kallo?
Allah ba mu sa'a.
Anya na kaman jikinka ya sanyi fa. Yanda ka amsa min na kaman jikinka ya sanyi.
Ba jikina ya sanyi. Jikina ya sanyi Aliyu Aliyu ɗan jarida, ni kai ka sani fa ni duk gurin ma ba uban da nake tsoro.
Duka gurin ma da kakaf.
Duka. In dai game da harkar dambe ne babu wanda nake tsoro kaf gurin ma har mai takwasaran da suke ji da shi shine dai ubansu da yanzu a dambe.
Ta babban mahaukaci.
Ko shi bana baya gaba na yanzu.
To ai mai takwasar an ce yana bin kaɗa.
Yana bi na ɗaya.
Kana da shirin rama?
To ai Aliyu ɗan jarida akwai wanda Allah zai ɗora ni akan shi, ai ba shi kaɗai Allah yake so ko ba Ita
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kamar yadda shi Alasan yake ɗaga masa huɗu a kowane lokaci.
Eh mana, to wasa ne kaga Allah san Allah ya ba shi sa'a akan shi. Ni kuma Allah bai ɗora ni akan shi ba.
Haka take.
To amma a kwana a tashi in dai ana yi a yau a yi gobe akwai ran da Ubangiji ya ara mu rana na rama.
Kana ganin wannan damben na escort ɗinka shine Ogan Ɓoye da shi da wannan Bahagon Zayyanu. Kana ga damben nan akwai alamar nasara kamar yadda kake ganin ko kuma dai kana ganin cewa Akwai nasara?
Akwai ma nasara ma a ciki. Akwai nasara a ciki insha Allah. Akwai nasara, nasara ma tun jiya muka fara ganin ta. Akwai nasara.
To bara mu je kan ayi kullun da dogon dogo. Ka dai san dogon dogo. Dan an Ali kanin Bello ma da kire ke fita a hannun dogon dogo. Eh, ya kake kallon sa da shi da ayi kullun?
Ai kullum sai an tashi kawai Allah ba mu sa'a.
Kamar jikinka ya faɗi shi, kamar jikinka ya kare shi.
Ba Jikina ya karye kawai ka san ita dambe kamar mace mai ciki ce Ba a san me za ta haifa ba ko ba kamar mace mai ciki ne ba a san abin da za ta haifar ba.
Ba a yi mata alwashi.
Ita dambe kenan. Ka zo ka ce ka zo ka ɗora akan wani ka ga ana taka a zo a mai ƙulƙula kawai ka sa Allah a ranka kawai duk wanda ta ɗau ka ce Allah ba rabo sa'a.
Uban faɗa. Uban faɗa. A wannan iska mai hurawa yanzu. A wannan iska wa kake Allah Allah banda waɗannan wanda lissafa. Wa kake Allah Allah a ce a ga ka a gidan nan yanzu a ce ya duro wannan gida kun hau wannan filin ka ci ka da shi?
A yanzu?
Eh.
Ina yanzu ani ban gan shi ba.
Babu?
Wallahi babu.
Ba wanda kake da haushin sa?
Dogo Mai Takwasara ne na gaya ma. Shi ga nake da haushin shi.
Yanzu idan dogo Mai Takwasara ya zo ya ce uban faɗa daure, za ka yi ku hau wannan filin?
Zan ɗaure mana.
Za a yi ta ta ƙare?
In dai shi ce in ɗaure zan ɗaure.
Eh, idan ba shi ya ce ka ɗaure ba, ba ka kama shi ba?
Ba zan kama shi ba.
Me yasa?
Amma Da ina kama shi.
Da kuma an ga kana zuwa ka kama shi.
Ko ba ka wani ba. Baba ta mun magana ce in ƙyale shi ba yanzu ba in daina kama shi. Ina jin maganar mahaifiyana.
Ƙarfi bai kawo kenan ake za a ce ko menene?
Ba magana ƙarfi bai kawo ma, tana jira in jira akwai ɗan lokaci kaɗan. To muna nan muna ta haƙuri muna jiran lokacin.
Ta ina ga kamar lokacin kuma shi zai aje dambe. Sai dai ka hau yaransa shi dogon.
Wa? To ya shi yayi wa kanshi wannan.
Uban faɗa, kamar yadda na gaya maka, ga ka a jihar Nasarawa a wannan gidan da Idris Ɓamɓarewa. Miƙa wa 'yan kallon Maraba da 'yan kallon Diye-Diye da 'yan kallon Kefi da 'yan kallon Nasarawa da 'yan kallon da suke zuwa nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa, a gobe kai musu wani alwashin wanda tabbas za ka biya su.
To ina muku fatan alkhairi kenan su, kuma ina muku alƙawarin insha Allah gobe akwai cin kunama kwaɗo.
Akwai kwal uba kenan.
Akwai ƙwalƙwa ko da wa ko da baranwa. Ni kai ka sani ba na tsoron faɗa da tunda kafin a bige ni na bige. Ni yanzu duk wanda ya bige ni fansa ya ɗauka. Dogo Mai Takwasara ne ko zai bige ni in ce ya ƙara mu. Amma kaf gura ma daga baki ɗayansu, duk wanda ya bige ni fansa ya ɗauka.
Ya kuke da Yahayan Tarasa?
Yayan Tarasa?
Eh, akwai kisa ko babu kisa? Ya taɓa buge ko bai taɓa buge ka ba?
Wallahi na manta, ina tunanin ya taɓa bige ni, bai taɓa bige ni, wallahi na je manta.
Ka taɓa buge shi?
A ni ban taɓa bige shi ba.
To bara mu bar wannan tambaya wajen 'yan kallo. 'Yan kallo, ku gaya mana amsa a comment section. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba dai, gobe fa za a yi ta ƙare a wannan fili. Ga kuma uban faɗa, akwai sauran 'yan kallon, sauran 'yan damben su wanda muka muku alƙawarin duka za ku gansu a wannan gidan dambe yau ɗin nan domin fafata wannan yaƙi da ne muku alƙawari. Na ce muku idan kuka biya kuɗin gate za ku zo ku cika mun 500 biyar ɗita wanda na jin daɗi ne kawai, nan ba dole ba ce, na jin daɗi ne. Masu kallo, Allah kai mu gobe Ladi a wannan gidan damben da da ke Maraban Nyanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.